Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 9. Sarkin baka ya bushe da dariya ya ce, Asma'u Magu, su asibiti duk abin da suka zo muku da shi za ku karɓa ku ce technology ne. Mu kuma namu da muke yi shine shirka a gurinki. Shi maganin baturen kin san da me da me ake haɗawa? Kin tabbatar da ingancin halaccinsa a addinance? Shi fa ilimi siffa ce ta Ubangiji kuma yana bayar da ita ga duk wanda ya so. Bai keɓantar da bai wasu ga farar fata ba kawai. Ku baƙaƙen fata ne kuka raina abin da Allah ya baku na ilimi. Kuka yi amanna da bature ne kawai ya iya. Ya mayar da hankalinsa kan mara lafiya ya ce, Hajiya, a da idan kina al'ada ba ruwanki, duk wurin da kika samu yadda ƙunzugun jinin ki ke yi. Da ƙunzugun jinin hailarki aka yi miki sihiri, saboda a raba ki da mijinki. Idan baki manta ba kin yi ta zubar da jini, tun yana taya ki neman magani har ya gaji ya aure ya rabu da ke. Da kika ce kina da ciki ma rigima kuka ta yi, ya ce ba nasa ba ne ba. Cike da amanna 100% suka gaskata sarki. Nani ta ce, to kai ya akai ka sani bayan baka nan akai? Ya kalli Nana bai ce mata komai ba, ya tashi ya nufi kan matar. Ya saka Salamatu ta ɗebo ruwan magani, aka ba wa matar ta sha. Ya dunkule hannunsa ya buɗe tafukansa, aska ta fito, ya saka aka buɗe cikin matar. Ya dinga yi mata ƙananan tsago da askar. Wannan karan sanho ne a jikinsa, jakan magunguna, zabira, jakan wanzamai ta kayan aski. A wannan ƙaramar jakar ya ciro garwashi jawur, ya ɗora a kasko, ya zuba wani magani a kai. Take matar ta hau tari, ya kama cikin ya lailaya, ya tattara shi wuri guda. Sai ga wani jini baƙi ƙirin guda-guda yana fitowa daga cikin. Sai da jinin ya gama fita, ya tattare guri guda ya zama wani baƙin muzuru. A take cikin ya baje. Sarkin baka ya damƙi muzurun ya jefa a cikin sanwansa. Ya ce aljani ne yake ta yi mata wannan siddabarin. Salamatu, a kai ta gurin su ƴar ƙashi ɗaya. A tsuma ta zuwa jibi a sallame ta. Sai da Nana ta razana da abin da ta gani. Bayan fita sai ya kalli Nana ya ce, idan kika kuma ƙaryata ni a gaban mutane, sai na ji na ɗaure ki a cikin mahaukatan nan ke ma. Nana ta ce, amma ka ce Kaisar ba zai kamu ba. Ya ce zai kamu, ban yi niyyar kama shi ba ne. Ta sake cewa, amma ya ake kake wayannan abubuwan haka? Ta ya kake sanin abin da baka nan aka yi? Don aiki ne suke gaya min. Aljanu kenan ko? Haramun ne fa hakan, shirka kenan. Ba shirka ba ne, taimakon al'umma muke yi. Wallahi shirka ce, har fa tsafi kake yi. Dariya ya ce, a ina ne tsafin? Gashi nan ina gani kana yi? Ya aka yi mage ta fito daga cikin mutum? Kuma ya aka yi kake tura abubuwa da yawa a cikin ƴar ƙaramin jakan nan? Sarki ya ce, aljihun ne da yawa a cikin jakar. To buɗe in gani. Ya murmushi miƙa mata jakar ya ce, buɗe da kanki. Cike da ƙwarin gwiwa ta karɓi jakar, babu fargaba komai ta fara dubawa. Ya zuba mata ido yana dariya. Sai da ta zazzage jakar babu komai a ciki, ta kalle shi ta ce, wallahi tsafi ne. Ina magin da ka saka a ciki ya tafi? Ita kanta Nana tana mamakin yadda ta daina kewa gida gaba ɗaya. Take jin kamar ta daɗe da sanin sarkin baka. Idan kin yadda ki bayar da magani zan nuna miki yadda nake komai, ki koma gida ki taimaki mutane. Ta girgiza kai ta ajiye masa jakarsa. Ki je ki huta, an jima tare za mu fita farauta da ke. Ki je ki bacci yanzu. Ta wari ido ta ce, da wa za a yi farautar? Amma dai ba ni ba ko? Eh ba ke ba. Ya ba ta amsa. Ta juya da baya da baya ta fita. Tana zuwa ɗakin da take, ta ga hayaƙi da wani irin ƙauri mara daɗi. Cikin abin da bai fi mintuna 3 ba, bacci ya kwashe ta. Daga isar ta fara tozali zaune akan wani dutse a cikin wani rafi. Ya miƙe kafafuwansa a cikin ruwan masu azabar tsayi kamar itacen dogon yaro. Duk da ta riga da ta saba da ganin sa, ba ta fiye razana don ta gan shi ba. Amma biyo bayan tuna mafarkin da ta yi da shi a cikin sahara, ya sanya ta zura da gudu tana neman hanyar guduwa. Ta yi gudu mai nisan gaske daga wani gida kawai ta faɗa gida, tana addu'a a zuciyarta, amma ta kasa furta ta a bakinta. Sai dai bayan shigar ta gidan, ta nemi hanyar fita ta rasa, ƙofofi kashi-kashi a gidan. Duk ƙofar da ta bi babu hanya, sai dai ta sake dawowa guri ɗaya. Ta dinga buɗe ƙofofi amma ta rasa hanya. Ina zaki ne? Ya tambaye ta bayan ya ajiye wata kwalba. Jikinsa sanye da fararen kaya yana ɗigar da ruwa. Ya kuma tsoro na baki? Ko baki zaton gani na yanzu ba? Kuka na ta saka ta ce, dan Allah kai haƙuri kar ka ƙona ni yau ma dan Allah. Yaushe na ƙona ki? Nana ta ce ranar da ka zama tsoho ka koma raƙumi, kai haƙuri dan Allah. Ya girgiza kai ya ce, ba ni ba ne. Wallahi kai ne. Ni ban yi wannan tsofin ba ai, ba ni ba ne. Yin kuka ta ce, kai na gani a Sahara, ka zama raƙumi kana feso min wuta. Ya sake cewa ba ni ba ne. Tawagar buzayen da kika gani ne lokacin da kuka shiga gida. Ni ban yi wannan tsufan ba. Dududu shekaru na nawa, ban fi 510 ba. Yaro ne ni.
Galala Nana ta saki baki tana kallon sa. Shekara 500 ta goma ne yaro? Tambayoyi ne fal a cikinta. Amma tana tsoron ta tambaye shi ya ce ta bashi umarni, ya zama hadimanta. Ya ce kalli can, ta kalli gurin da ya nuna mata. Suwaiba ta gani tana ta ihu an danne ta. Mama na kuka tana tufa mata addu'a, sai fusge-fusge take yi, tana kiran sunan Nana. Cikin damuwa Nana ta ce, wai me saka take kiran sunana? Ba fa ni bace ba, ni me ne mata? Ya watsa wani abu daga hannunsa a gurin da take ganin su Suwaiba. Sai ga wannan bararojin tana zuƙar jinin Suwaiba. Sannan jikin Suwaiba na ci gaba da zubar da jini, ta huda hudan nan da jikinta yayi da ta fesa turare. Duk ta daina ganin su, ta juyo gurin Kaisar cikin damuwa, sai dai bata yi magana ba. Kin san dalilin da ya saka ni ƙyale mutumin nan da yake gidansa? Wasu dalilai ne, ki gaya masa har yanzu bai san ni ba. Da hatsabibancinsa akwai sararin da bai isa ya jefa kafarsa ba. Na zuba masa ido ne daga iya gudun ruwansa, amma dole sai na nuna masa iyakarsa. Kuma zan gani tsakanin ni da shi waye zai yi maganin wani. Wannan abubuwan da yake yi miki, akwai wani abu a ransa, za ki ce na gaya miki. Menene a ran nasa? Za ki gani. Ya ce yau zai tafi da ke farauta, zai ci gaba da nuna miki magunguna. Zan ga iya ƙarshen hatsabibancinsa. Nana ta yi sororo tana kallon sa, duk da tana son tambayarsa, amma tana tsoron ya ce ta bashi umarni, ya zama hadiminta. Ya ce wuce ki tafi. Ai na rasa ƙofar fita. Gocan, yi magana yana nuna mata hanya. Tana fita ta ganta tsaye a ƙofar ɗakin da take tare da sarkin baka. Yana sanye da shiga harbi, irin shigar da maharba suke yi, bayan sa rataye da kwari da baka. Bata iya masa ba ko jin tsoro ko makamancin haka ba, kawai ta saka kai ta bi shi. Daga shi sai ita, ina gaba tana bin sa a baya, hannunsa da fitila. Wata ƙofa suka je, ya daga asabarin ya shiga, Nana ma ta bi bayansa, suna shiga ƙofar ta gansa a dokar daji. Sai lokacin jikin Nana ya haurawa, tsoro ya kama ta, ta ja da baya domin ta koma, amma ta ga babu ƙofar da suka shigo. Ya kalle ta ya ce, kar ki tsorata, babu abin da zan yi miki. Bari na ɗaure dajin. Ina ne nan? Ta yi magana cikin tsoro. Dajin Ibele ne na jihar Delta. Ta waro ido cikin kiɗima ta ce, Delta kuma? Daga kanan muka zo Delta? Sarki ce, eh. Wata kububuwa nake son kamawa, zan yi magani da dafanta. Daji ne mai haɗari, ana tsafi iri-iri a dajin. Amma da na kama kububuwa za mu tafi. Yi magana yana haɗa wuta a gurin, ya zuba wani turare yana kewaye wutar. Ita dai Nana ta yi shiru tana kallon sa. Sai da ya gama sannan ya yi gaba ta bi bayansa. Gurin wani dutse suka nufa, daidai jikin dutsen akwai wani kogo. Ya ajiye fitilarsa, ya watsa wani abu a bakin kogon. Ya ciro wata raga a cikin sanwan sai ya kafa a gurin. Nana tana tsaye tana kallon ikon Allah. Ya gama ya ce, mu je wani dajin na nuna miki wasu abubuwa. Al'ajabi ya hana Nana magana. Suna tafiya yana nuna mata wasu tsirran yana gaya mata amfaninsu. Kin ga idan kika samu kashin giwa da hauren turanta, wato namijin giwa, da kashin ungulu. Kika haɗa su da kaucin kuka da ta gargaje da garin ganyen kuka da ganyen magarya 40. Ki haɗa jan miski a haɗe su guri guda. Idan aka yi hayaƙin su, duk wani ƙaramin shaidani sai ya gudu. Ke babban masu ya sha wahala wallahi, kuma aljani sai dai ya ganke ya baki. Nana ta dube shi ta ce, to ta yaya mutum zai samu wannan abin? Duk sai mutum ya yi wannan wahalar? Najasar dabbobi ce za ta hana aljanu shafarsa bayan ga azkar da Alƙur'ani? Sarkin baka yi murmushi. Ina son ifaɗin Nana, ƙwarin gwiwarta tana burge shi. Ya ce halaki da Kaisar yake tare da ke, baki azkar da karatun Alƙur'ani. Cikin damuwa ta ce ina yi mana. Amma wasu lokutan idan ban yi ba na fi zama lafiya ma. Na fara tsorata kar hakan ya sanya imani na yi rauni. Ya murmushi ya ce, magani fa ba ƙarya ba ne ba. Kin yadda Bature ya baki maganin ciwon kai ki sha ki warke. Wannan ba shirka ba ce ko? Wannan technology kuke cewa ko? Sai kuma ta ɗan yi shiru. Jayi ya tsaya, ita ma ta tsaya. Hasken wuta ta hango daga nesa. A hankali suka ƙarasa dab da gurin suka tsaya, amma suna iya hango komai. Mutane ne tsirara sai ɗaurin ƙyalle ja a ƙugunsu. Maza da mata suna kewaye wuta, kowa da ɗan ƙoƙo a hannunsa. Wani mutum a tsakiya yana ta karanta wasu abubuwa. Gefe wata mata a kwance ba ta ko motsi da tsohon ciki a jikinta. Daga mutumin nan ya nufi kan matar da wata wuƙa a hannunsa yana karanto wasu abubuwa. Razana ta za ta ƙwala ihu sai kuma ta daina ganin su. Daga sun koma dajin da sarkin baka yi wa kububuwa tarko. Idan muka tsaya kika ci gaba da gani, za ki iya rasa hankalinki. Jikin nan na tsuma ta ce, su suka kashe matar? Ya jinjina kai ya ce, eh, jaririn cikinta za su cire, jininsa za su ciya. ‘Yan ƙungiya asiri ne. Nan da kika gansu manyan mutane ne da suka sadaukar da lahirarsu domin duniya. Akwai 'yan kasuwa a cikinsu da 'yan siyasa.
Jikin Nana sai tsuma yake yi, bata taɓa tunanin da gaske akwai ƙungiyar asiri ba. Ta shaci faɗi ne kawai ake faɗa. Bari mu koma ki kwanta, da asuba zan dawo na kama macijiyan nan. Na ga da a tsorace kike. Sai dai ina son mu yi wata magana da ke. Jiki a sanye ta ce, wace irin magana ce? Ina so ki sadaukar min da uban da kusa, wato Kaisar, da dinga aiki da shi. Cikin hanzari na ta ce, na yadda na amince na ban maka shi. Ai ba da baki kawai zaki faɗa ba. Akwai buƙatar yin wani aiki. Idan kin amince zaki sadaukar min da shi, za ku rabu har abada. Eh, na amince, sarkin baka ya ce. Za mu ƙarasa maganar da safe. Kawai ta gansa a ƙofar ɗakinta, suka yi sallama ta shiga ta kwanta. Sai dai jikinta na ta tsuma da tunanin waccan matar da aka kashe, kuma ake ƙoƙarin cin zarafin gawar ta haka. Za ki sadaukar wani ni ko? Hakin yi sabo da shi haka kin yarda da shi. Ta ji maganar Kaisar a tsakanin zuciyarta da ƙwaƙwalwarta. Eh, zan sadaukar da kai. Muddin hakan zai sama min lafiya da nutsuwa. Ta yi magana a fili. Dariyarsa kawai ta dinga ji. Gidan gabaki ɗaya na amsa kuwa. Bayan ta yi sallah asuba, ta zauna tana azkar. Bayan ta idar ta yi shiru tana tunani. Addu'a ta dinga yi, Allah ya raba ta da Kaisar. Muddin abin da sarkin baka zai saka ta bai saba wa Allah ba, za ta yi domin ta rabu da Kaisar. Da kanta take zuwa gurin sarkin baka yanzu, duk ta san hanyoyi a gida. Kuma ganin ta samu sassauci daga takurar Kaisar da ya sanya mata cututtuka da sauran damuwoyi. Ga abinci tana samu babu mai takura mata da damuwa. Ga kuma sarkullar da kyautatawa da sarkin baka yake mata, sai ta fara sakin jiki da mantawa da damuwar da take ciki. Abin mamaki yau da Alkur'ani ta tarar da sarkin baka bugun warshi yana karantawa. Sai da idar sanan sa gaisa suka fita. Sai da suka fara zuwa gurin da ake haɗa masa magunguna har da injin niƙa a gurin. Shi ma ma'aikatan gurin daban, ga tarin saiwoyi da tsirrai. Gaggaisawa ya da masu aikin gurin, ya ce, an kawo sauyoyin nan kuwa? Yi magana yana kallon Salamatu. Salamatu ta ce, a'a sarki, tara fa ake jira, bata kawo ba. Aljanan nan akwai shaidaniya. Idan ta bari na nemo wani ya ɗebo min, wallahi sai ta ɗanɗana kuɗarta. Nana ta kalle shi ta ce, aljana kuma? Eh, wasu sauyin ai sai dai aljani ya ɗebo, ba dai mutum ba. Akwai abubuwan da a cikin ruwa muke ɗebo su, kuma akwai daidai lokacin da muke ɗibar su. Idan ba aljani ba sai dai ka nemi masunta. Su kuma idan ba su ga dama ba, ba za su baka ainihin abin mai kyau ba. Ina gama yi wa Nana bayani, ya ci gaba da maganarsa. Akwai masu sanya wa ɓarin jiki mutum biyu Salamatu, a je a duba. Idan na aljanu ne a jira ni, ki ba su taimakon gaggawa. Idan kuma na larura ne maza a haɗa musu magani. A ɗauki ɓawon kwakwa da sassaƙen zogale da zoɓo da ɓawon abarba, a dafa su sosai a ƙara ruwa. A dinga ba su kofi ɗaya sau uku a rana, ba cin man gyaɗa ba cin gishiri da cin kanwa. Uzairi ya yi musu ƙaho, zan zo na ga jikin nasu. Cikin girmamawa ta ce, to sarki. Tunda da tana mamakin al'amuran sarkin baka, har ta zuba wa sarauta Allah ido kawai. Amma duk da haka na nakan kasa jurewa sai ta tambayi wasu abubuwa. Yanzu ma ɗan gyaran murya ta ce, sarki, su wannan magungunan da kake bayarwa haka da ka, baka tunanin yi wa mara lafiya illa? A asibiti akwai maganin da idan mutum yana da wani ciwon fa ba a bashi. Ku kuma nan ba tantancewa kuke yi ba, kuma ba wani maganin kuke yi ba. Ya gyara zaman saman sai ce, banda share irin naki da kuma abu irin naku na 'yan boko a ƙida da kuke cewa maganin Hausa ba shi da awo, ba yanzu a kunne ki na faɗi gwargwadon abin da za a ba su ba? Wanda ya sani fa ya sani Asma'u, wanda bai sani ba bai sani ba. Galibi gurin masu neman na abinci kawai ake zuwa. Wani ko yayi, amma ba a koya masa maganin yanda yake ba. Don ba kowa ne yake yadda ya bayar da sirransa ba. Ni na gada kuma na koya. Bature yayi nasa ba rena masa ba, kuma ni ma na yi nawa, ba wanda ya isa ya rena min. Ke shaida ce, duk abin da bani da maganinsa ina gaya wa mutane. Kuma ni ba da neman kuɗi nake bayar da magani ba. Ki dinga tambaya ta abin da baki gane ba, zan yi miki bayani. Amma muddin na ji kushen abin da nake yi ba zan baki amsa ba, kuma kin yi wa kanki. Dan baki san a ina abubuwan da kika koya a gurina za su iya amfana ki ba, ko su amfani wani ba. Jinsa kawai na take yi, tana ganin me za ta amfani wani da wannan abubuwan da babu scientific proof ko research a kansu. Bayan sun gama da nan suka tafi ɓangaren da ba ta taɓa zuwa ba a gida. Shi kuma garke-garke ne na dabbobin dawa da na gida. Wani abin ma ba ta taɓa ganin sa ba. Ya dinga nuna mata dabbobin da magungunan da ake yi da wasu sassa na jikinsu. Ina cikin yi mata bayani, ta ga yayi shiru ya daina magana. Ta leƙa fuskarsa za ta yi magana. Kawai ta ga ƙwayar idonsa ta koma baƙa gaba ɗaya, jikinsa ya hau tsuma. Cikin samansa ya zura hannu, sai gashi ya fito da wani shirgegen zakara. Ya gaji da riƙa. Shi rasa jawur da ita. Jiki na tsuma sarkin baka ya saka hannu, ya raba kan zakaran da gangan jikinsa. Ya ɗaga gangan jikin ya tsiyaye jinin a bakinsa.
Ya gama ya hau cin gangan jikin zakaran a ɗanyensa da gashinsa da komai yana zazzaro ido. Ihu na ta saka tana karkarwa. Ta juya za ta saka gudu, kawai ta ganta a jikin Salamatu tana shafa mata wani abu. Nan ta juya ta gaba daga sarkin baka ba, sai ita da Salamatu a ɗakin. Salamatu ta ce, "Nana, zaman ki a gidan nan ya ci a ce kin daina tsorata a mafarki. Ki koyi takiya. Garin tsoron nan wata rana za ki iya zaucewa fa. Shi yasa sarki yake nuna miki wasu abubuwan domin ki saba ki rage tsoro." A jiya zuciya kawai Nana take yi cike da tsoron abin da ta gani da ta kasa tuna mafarki ne ko kuma gaske. Gaddafi ne zaune a rumfan mai shayi yana jiran a dafa masa noodles da kwai ya ci. Babu tsammani sai ga jami'an tsaro sun dara a wurin tare da Imran. Imran ya nuna Gaddafi aka kama shi. Cikin mamaki Gaddafi yake tambayar ba a san abin da ya faru. Amma ba su gaya masa ba suka tafi da shi. Sai da suka je caji office sannan aka ce Imran ya faɗa abin da ya kawo ƙarar Gaddafi a kai. Imran ya ce, "Yalla bai, an wata ya ɗauka suka haɗa kai da yayin babanmu, aka kai ta wani guri wai neman magani. Kusan sati guda kenan nayi nayi su gaya min ina suka kai ta sun ƙi. Kuma ita kaɗai aka baro a gurin babu ɗan jinya." Cikin mamaki da takaici Gaddafi ya ce, "Amma ka cika mara mutunci. Me hana ka saka a kama da baban? Sai ni za ka saka a kama bayan tare muka kai ta?" Imran ya ce, "Eh, wannan ai ubana ne, kuma kai ka kawo shawara a kai ta can ɗin. Ga su ba nan a gida tana aljanin ita ma. Ita ba ku kai ta ba, saboda ita ana son ta ƙanwata ce ba a so. Kawai ga gami ina aka kai min ƙanwa." DPO ya ce ya isa haka. Wannan magana ta cikin gida ce, kuma shi ma yana da gaskiya. Babu yadda za a ce an kai mutum gurin mai magani, babu wani nasa a gurin. Kuma ba asibiti ba, ko asibiti ne? Yi magana yana kallon Gaddafi. Gaddafi ya girgiza kai. To ka gani, shi ba ubanta ba, ba ɗan uwanta na jini ba. Ba kwa tsoron ya lalata rayuwar yarinyar? Ga ku a cikin ƙwaryar birni kamar masu hankali, amma ku yi abu kamar mutanen farko? Duk inda ake ciki wajibi ne gobe ka wuce gaba. Zan bayar da mutum biyu a nan. A je a dawo da yarinyar nan. Muddin ba ku dawo da ita ba to wani abin kuka aikata. Kuma sai na rufe ku daga kai har wanda kuka kai ta. Gaddafi ya jinjina kai tare da yi wa Imran wani mugun kallo. Nana ɗakin da sarkin baka yake bayar da magani ta tarar da shi. Ina ganin wata mata da yaranta. Ƙafafuwan yaron tamkar lagwani, ‘yan sirara marasa ƙwari da hannayensa. Haka kansa ma ɗan mai tsitsi da ɗan kaɗan ya fi lemon tsami. Fuskarsa tamkar tsoho, abin tsoro yaron. Uwar kuma sai rungume shi take yi cike da so da ƙauna. Sarkin baka ya ce, wata rana kin kashe gizo-gizo cikin dare. Wata rana kin kashe gizo-gizo cikin dare a banɗakin ki. Lokacin kina da ƙaramin cikin yaron nan. Ba tare da kin yi bismillah ko addu'a shiga banɗaki ba, an yi haka ko? Ta girgiza kai ta ce, sarki ba zan iya tunawa ba. To an yi. Shi ya faɗi abin da kika yi masa. Kin buga jaririn sa takalmi kin nakasa shi. Shi suka ajiye a jikin gizo-gizo yana wasa, kika dake shi da takalmi. Da kin yi addu'a da ya bar jikin gizo-gizo. Don haka yanzu ɗansa suka ajiye a jikin yaron naki. Jininsa da sauran sinadaran jikin yaron ki za su saka ya girma, su yake sha yana girma. Don haka ko an cire aljanin mutuwa zai yi, ba shi da sauran mamora. Sun gama lalata jikin yaron da garkuwar jikinsa. Matar ta fashi da kuka ta ce, "Dan Allah sarki ka taimake ni." Ya girgiza kai ya ce, "Magani kawai nake bayarwa, ban da ikon kashewa ko rayawa. Zan baki magani ki koma gida, Allah ya baki wani." Nana ta ce, "Ya kai ka san aljani ne a jikinsa, kuma idan ya fita ba zai rayu ba?" Buɗe gwari ki ɗauko min habbata sauda, akwai ta gargaɗi a ciki da tsakin kuka da garin farin miski. Duk da wasu da kanki ke zo. Babu suna na ta raɗo kayan da ya ce ta kawo masa. Ya zira hannu a jakarsa ya ɗauko garwashi ya ɗora akan wata tasa. Ya ɗeba haɗin nan ya zuba a kai. Wasu kan kuma ba a yi ba, yaron ya mimmiƙe ya dinga tsala uban ihu. Sarkin baka ya ce wa matar, yaushe rabansa da kuka ko ya motsa wata gaba a jikinsa. Ta girgiza kai ta ce, "Ba zan iya tunawa ba, kullum a kwance kawai yake." To tunda ya kuka yanzu har da mimmiƙewa. Kin san ba ƙalau ba. Baiwa Allah ki je gida, Allah ya baki wani. Nana aran da ta ce, yaro ya ji wannan uban hayaƙin ba dole ya tsala ihun azaba ba. Ya ce, kamar har yanzu baki yadda abin da kika gani ba ko? Ta girgiza kai ta ce, a'a na yadda. Yar wace ɗariƙa ce ke ne? Ta girgiza kai ta ce, ɗariƙa ba ta cikin sharaɗin addini, don haka ni ba da wata ɗariƙa. Ya jinjina kai ya ce gaskiya ne. Kin san kowace ɗariƙa akwai malamin da take yadda da shi. Da kina da ɗariƙa da na ce ki saurari bayanin da wani babban malami ya yi akan aljanu. Amma manta kawai, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau alhamdulillah. Ta buɗe baki za ta sake magana, ta ga bakin sarkin baka duk jini da sauran gashin zakaran da ya cinye jiya. Wanda lokacin da ta shigo babu shi a bakinsa. Zabura ta yi ta ja da baya, don a zatanta a mafarki ta ga ya ci zakara, ba a gaskiya ba. Kuma da har ma ta manta ma. Sarkin baka ya sanya hannu ya zaro sauran gashin daga bakinsa, ya kalla ya murmushi ya ce, Kar ki tsorata, Nana. Tun a zuwanki gidan nan da na so cutar da ke, sai na cutar da ke ta inda uban duk bai isa ya baki kariya ba. Har ga Allah bani da niyyar cutar da ke, kuma da gaske na san ba zan iya raba ki da shi ba. Amma na rage masa tasiri ta wasu fuskoki daban-daban a tattare da ki. Tabbas na cinye zakara da ransa, kuma uban duk ne ya zungure ni sai da na yi a gaban ki. Dan ki cire yadda da ni, karki yadda ki sadaukar min da shi. Da na mallake shi zan ƙara ƙarfi da ƙarin tasirantuwar magunguna na, kuma zan kire wasu a tsakanin mutanenmu. Ainihin ɗan wanzamai ne, na gaji wanzanci, daga nan aka kai ni bara, na samu karatun Alƙur'ani daidai gwargwado. Sai dai babu sauran littattafai na addini. Azabar yunwa ce ta sanya na fara bin matasa daji farauta. Daga baya na watsar da allo. Na bar gurin malamin da aka kai ni gaba ɗaya. Duk da mahaifiyata 'yan maraba ce, amma na fi ƙarfi ga ɓangaren wanzanci. Na yi rashin ji, na yi faɗi tashi, na yi wa harkar baka hayi. Har na so na fi 'yan gado ƙwarewa. Hakan ya saka sauran maharba su kona a gaba da tsaface-tsaface da ƙoƙarin son kawar da ni. Sun sha haɗa kai domin su kashe ni, suka yi min sihiri na zo bana iya kama komai idan na fita harbi. Ga rashin lafiya. Dole na bazama neman magani, a nan na haɗu da ubangidana a masu magani. Ya bani maita, wadda ita ma wasu baƙaƙen aljanu ne suke tasrifinta. Ya ƙara koya min harkar magani ga wanda na gada na wanzanci a gida. Ya min girka aljanu na zo na gawurta. Na nemi na fishi ma kuma ni ce miki na fishi ta kowace fuska. Kawai sai ya fara neman ya kashe ni saboda hasada. Wata rana mun fita farauta tare, ya rikide ya koma ƙaton maciji, ya ƙoƙarin haɗiye ni. Ni kuma garin ƙoƙarin ƙwata kaina na kashe shi har lahira. A hakikanin gaskiya bana yadda na bawa mutum duk wani abu da zai cuci mutane akan zalunci. Ina da tarin aljanu kala-kala da nake aiki da su. Na nemi ki sadaukar min da uban dukusa ne domin na ƙara ƙarfin tasiri na. Rabona da maita har na manta, tana nan a jikina amma bana amfani da ita. Na daina ta'ammali da aljanun maita. Shine jiya ya zunguri maita ta motsa min. Yanzu haka sai na je na yi jinya, kuma zan ja dogon lokaci ban yi aiki ba. Sai dai yara na su yi. Hatta Salamatu da kike gani ba mutum bace ba. Ainihin matar bata da lafiya, sihiri aka yi mata. Bata iya komai aka kawo ta nan. Na saka Salamatu a jikinta take yi min aiki. Salamatu na fita gangar jikinta za ta faɗi ta ci gaba da jinya. Sihirin a jikin gawa aka yi mata, aka binne gawar. Ni kuma ba zan iya sakawa a ciro gawa daga makwanci domin karya sihirin ba. Hakan tamkar tozarta gawan ne. Jikin Nana duk ya sanyi da jin labarin da sarkin baka ya bata. Yarinya ta da tana raye da ta kai kamar ki. Na taɓa farauta abokan adawa suka kashe ta da babarta. Tun daga nan ban kuma aure ba. Shi ya saka ni iya ƙoƙarin da zan yi na gagare su. Zan saka mai da ke gida ba sai kin yi makonni biyun ba. Domin ko jiya an turo min yan aiki. Ana so a haɗa kai da ni in bayar da jininki, kuma ina da yadda zan yi na baya. Za a iya yin musaya da wani abu mai tsoka. Wanda da na so zan karɓa na bayar da jinin naki ne maganin uban da kusa. Amma ina jin tausayin ki. Ban san gaiba ba, amma akwai yiwuwar kina dab da buɗe sabon babi na ƙaddara. Don a zuwanki gidan nan tuni kin yi wa ƙaddara makulli. Cikin mamaki na ta ce, wace irin ƙaddara ce kuma haka? A'a, ba ni da damar cewa komai. Amma ki tambayi Kaisar, menene tarihin kakanninki? Za ki ga ta inda zuwanki gidan nan ya buɗe sabon babin ƙaddararki. Babu lalle ki fahimci labarin a take. Sai a gaba kaɗan za ki fahimta sosai da sosai. Abu ɗaya zan iya gaya miki, ni ma ina da alaƙa da labarin kakanninki ta wata fuskar. To kai ka gaya min labarin mana. Ya sauke numfashi ya ce, ƙarfin hali kawai nake yi. Maitar da take cikina ce take wahalar da ni. Rabona da cin wani abu da sunan maita na fi shekara 10. Saboda na sha maganin danne ta. Kwatsam jiya na ci, na san sai na yi jinya. Nana ta gyara zama ta ce, to ita maitan mece ce? A addini babu maita sai dai kambun baka. To ita ina ake samun maitar kuma ya ake yin ta? Sai da ya dariya, Nana akwai tambaya, ba kasafai take barin kanta ya kulle ba. Tabbas babu maita addini sai kambun baka. Maita tsafi ce, sihiri ce. Wani siddabar ne da aljanu da yake ƙara tasirin kambun baka. Ya danganta da wanda kake da ita. Akwai wanda kake iya ganin kurwoyin mutane a siffofi na dabbobi. Akwai wanda muke amfani da ita mu lalata abu. Idan muka kalli abu ko ba mu tanka ba zai lalace. Mukan zuba yawunmu idan ta taso mana a cikin abinci mu bawa mutum. Sai ya ta rashin lafiya. Ina da jan maita ne mai bala'in fiye da kowace, tare da wani aljani nake sarrafa ta. Shine idan ya buƙaci jini yake zuwa kaina, sai na sha sai ya samu nutsuwa ya sake ni. Ina iya sarrafa maita yadda nake so, to shine uban da kusa ya zungura maita a cikina. Nana ta jinjina kai ta ce, to amma ya aka yi iya zuwa gurin da kake bayan kana da magungunan su? Nana akwai tambaya. Alhamdulillah, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 10.
Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashe 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.